Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech. Idan muke kawo muku duk sabuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. A cikin wannan bidiyon akwai mutane da dama da suke ta mun magana ya za a yi registration na wato Satoshi. A kowa da ya san cewa, ko kuma in ce in dai ka fara a mining, Satoshi kusan in ce shine the best platform wanda zaka je kai mining coins, wanda kuma idan kai mining din su, insha Allah suna sa coins masu kyau. Wasu za su yi watanni ana yi, wasu kuma za su sa su ba za a daɗe sosai ana yi ba. So a kamar yadda kuka sani, jiya Satoshi sun sake sakin wani sabon coin a wanda ake mining din shi a cikin Satoshi. Don haka idan baka registration na Satoshi ba, baka yi KYC ba, ko kuma kai registration ka mance a details ɗinka, kai tsaye ka shiga cikin Telegram channel namu na Kaita Online Tech. A ciki zaka samu a yanda zaka gyara wato Satoshi ɗinka. Idan kuma sabo kake so ka buɗe, kana shiga wato Telegram channel namu na Kaita Online Tech, zaka tsinci link ɗin a na Satoshi. Sannan kuma a cikin wannan bidiyon zan gwada muku step by step yanda zaka buɗe Satoshi da kuma yadda zaka yi KYC, sannan kuma ka fara mining duk token ɗin da aka fiddo a ciki, da kuma yadda zaka rinka samun hash rate domin a mining ɗinka ya rinka ƙara sauri ko da baka da referrals bayan ka. Don haka idan ka fara kallon wannan bidiyon, ka kalle tun daga farko har ƙarshe domin za ta amfane ka da kyau. Zan buɗe cikin wayata sai in gwada muku step by step yadda zaka shiga cikin wato Telegram channel namu, da kuma yadda zaka yi registration na Satoshi, da yadda zaka yi KYC. Ni ne naku a koda yaushe, Kaita Online Tech. Don haka a ƙasan wannan bidiyon zaka samu link ɗinmu wanda zaka iya ka shiga Kaita Online Tech, sannan kuma zaka samu link wanda zaka iya ka shiga kai registration na Satoshi. So insha Allah airdrop da suke kawo airdrop masu kyau, wanda kuma ana tunanin za a amfana da su sosai. Mutane da yawa sun yi OEX, kuma OEX insha Allah nan da 'yan kwanuka kaɗan za a cika su OEX. Kuma sannan in Allah yarda za mu bidiyo idan suka sake shi, suka sa shi a suka sa mai price da komai da komai. Allah Ubangiji sa mu dace. Mun gode a koda yaushe da yanayin kuke kallon a wato bidiyoyin mu. Ku rinka yi mana sharing, ku yi mana liking, ku yi mana comment domin mutane su amfana sosai. A mu naku ne a koda yaushe. Assalamu alaikum, kamar da kuka sani, ni ne naku Kaita Online Tech. Shin kana amfani da Satoshi application a wanda aka yi mining din ko ciki aka yi mining a wato tokens kala-kala wa'anda suka bada alkai a ciki sosai? So a cikin wannan bidiyon zan gwada maka yadda zaka yi downloading na wato Satoshi application, da kuma yadda zaka yi wato verification da KYC, sannan kuma yadda zaka je kai activating na sabon token ɗinsu da suka sanya a wato wanda ake a mining a yanzu. So kai tsaye idan ka shigo cikin wato a channel ɗinmu na Kaita Online Tech, zaka samu link ɗin, gashi nan wurin. Wannan shine link ɗin. Ko da ma a ce ka zo ka tadda cewa an sanya wasu update, so da kana ja sama zaka samu wannan update ɗin, saboda mun riga mun sa shi. Sai ka duba date ɗin, 12 ga wata muka sanya shi. So kai tsaye kai ma zaka iya ka je kai scrolling, 12 ga watan April, a cikin Telegram channel namu zaka samu wannan update ɗin. So yanzu kai tsaye yaya za ka yi a wato kai registration ɗin nan? Za ka ɗauki wannan link ɗin, gashi nan wurin, ka je ka kai shi cikin browser ɗinka da kasancewa za ta yi maka sauri ta downloading, ko kuma yanda yake nan ɗin nan kawai za ka danna shi kamar haka, zai tafi da kai cikin browser ɗinka. Ya danganta da wace kalar waya kake amfani. Wata kalar wayan ko ka danna za ka ga a ba zai tafi ba, wata kuma kana dannawa zai tafi. So kamar yadda kuka gani, wannan na danna bai tafi ba, to sai in danna shi haka, sai in yi copy. Ina yin copy, sai in zo in sanya cikin wato a Chrome browser ɗita, ko kuma dai a wata browser wadda nake amfani da ita domin downloading. Ya danganta kowa da wace kalar a wato browser kake amfani domin kai downloading ko kuma dai a domin kai amfani da ita. So ni ina amfani da Chrome ne kawai, sai in danna first, sai in danna go. Ina yin wannan, zan dan bashi lokaci, zai buɗe min a main site din su wanda zan yi downloading na OKX, sorry, wanda zan yi downloading na Satoshi. Za ku ga cewa gashi nan, Satoshi Global free airdrop. Wannan suna kawo global airdrop ne, kuma duk airdrop da suka kawo sai mutane sun samu alkai da shi sosai. Don haka ka kalli bidiyon tun da farko a ƙarshe domin ka fahimta. So a nan wurin kawai zan danna, gashi nan wurin a register, sorry, zan danna register, gashi nan register and start. So ina danna wannan register and start din, zai kawo man nan, zai ce in sanya email address ina. Da abin da zaka sanya, ka tabbatar da cewa ka sanya abu wanda a koda yaushe zaka iya recovering din shi ba tare da ka manta ba. Email address din zaka sanya, ka tabbatar da email address ne wanda ka riga ka riƙe shi, kuma kana da password din shi wanda zaka shiga ka duba sako da sauransu. So kai tsaye nan wurin ni zan sanya email address. So kana sanya email address ɗinka a kamar yadda na sanya email address ɗina, abin da zaka danna, sai ka danna wannan wurin, gashi nan wurin next. Kana danna next, zai kai ka wato next step. So kana danna next, za ka gano maka haka, "Please input image verification." So sai ka tsaya ka kallo nan wurin da kyau ka ga menene aka baka. Kamar ni nan wurin an bani EP23. So kawai zan danna, gashi E, kuma capital letters ne, sai ka mai da wayar ka capital letters, sai ka danna E F 2 3. Kowa ya danganta da abin da aka bashi. Ka tsaya ka kalla nan wurin da kyau, za ka ga abin da aka baka, da shi za ka yi amfani. So a kai tsaye ni abin da aka bani kenan. So kawai zan danna next. Kana danna next, za ka ga cewa ya ce maka haka, "Please input email address verification." So yanzu kai tsaye kawai zan tafi cikin email ɗina, sai in ɗauko email address verification da suka sanya min. Alal misali, yanzu nan na zo cikin email ɗina, bari in maida shi all messages. A gashi. So in dai ya shigo kai tsaye, za ku ga cewa gashi nan wurin wato Satoshi registration. Kawai sai in danna haka. Ina dannawa sai in yi copy na wannan code ɗin, gashi nan wurin, sai in danna copy, sai in taho in sanya shi nan wurin. Alal misali, gashi nan na yi pasting, sai in danna next. Ina danna next, kawai zai buɗe min, zai ce min to in yi creating login password. Password ɗin zaka sanya, ka tabbatar da ka sa password wanda ba za ka manta ba, password wanda zaka iya ka tuna ko da yaushe, saboda nan wurin gidan kuɗi ne, kamar in ce wani banki ne katoto wanda baka san iya abin da zaka samu ba, Allah kaɗai san. In dai da lafiya, iya wani irin airdrop za su sanya kuma wanda za a amfani da shi. So kai tsaye zan zaɓi password. So kamar yadda kuke gani, na zaɓi password. Idan dai komi na sanya daidai ne da na sama da na ƙasa, kawai zan danna wannan wurin register. So ina danna register, idan password ɗina ya ci daidai, za ku ga cewa gashi nan wurin ya ce mai "Register successful, download the app to start airdrop." So kawai zan danna a nan wurin, za ka ga cewa akwai download app Android APK, download app a wato Google APK. So kai amfani da wannan Android APK din saboda nan ne suka fi kawo sabon update din application din su. Za ka ga nuna maka wannan a wani harmful kaza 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 kaza. Kawai ka share shi, ka danna wannan download anywhere. So ya danganta da wace kalar waya kake amfani da ita. Wasu wayoyin ba za su duba gwada wannan ba, wasu wayoyin kuma za su gwada wannan. So da kai wannan, za ka ga cewa ga ya can yana downloading. Ina danna nan details, zai gwada maka wato megabyte nawa ne Satoshi application. Duka duka megabyte din shi bata da wani yawa, za ka ga cewa 48.06 megabyte ne. So yanzu za mu dan jira shi ya gama downloading, sai in gwada muku sauran abubuwan da suka rage. Allah ya samu dace. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan ya gama a downloading. Kawai sai ka danna kan shi, sai ka danna install. Kana danna install, sai ka dan bashi lokaci domin ya buɗe. So da yayi haka, sai ka danna open. So za ga ya nuna maka wato a Satoshi ɗinka. Wannan shine application ɗinka da komai da komai. Idan ka danna wajen me ɗin nan, za ka ga ya ce maka "Welcome login." Sai ka danna sai ka sanya email address ɗinka da password ɗinka da kai creating a alal misali. So kana sa password ɗinka a daidai, za ka ga ya buɗe maka nan. So wow, congratulations. So yanzu ka riga ka yi joining. Abu na farko da za ka fara yi, kawai sai ka danna wannan wurin, gashi nan, a personal settings. Kana da wannan personal settings ɗin, za ka ga cewa ga wuri can wurin an nuna maka a choose country, I am not a robot verification. Sorry, yauwa, aka ce maka choose country. Kana danna wannan wurin, sai ka zaɓi wato country ɗinka, sai ka zaɓi Najeriya in kai ɗan Najeriya ne. Idan ma dai kowane country kake, sai ka zaɓa. Kada ka yadda kai mistake, saboda kana yin mistake ba za su baka damar da zaka iya gyarawa ba. So wannan kenan. A nan wurin sai suka ce maka "I am not a robot." Nan zaka yi KYC ɗinka kenan. Sai ka danna shi haka. Kana danna shi nan, zai ce maka start verification. Sai ka danna nan wurin. Kana danna nan wurin, zai baka dama ya ce so za ka ɗauki verification ne. Za ya ce ka juya fuskan ka nan, ka juya fuskan ka can, kai can, kai can.
Position your face in the frame.
Gashi nan zai rinka gaya maka duk wani abin da za ka yi shi zai gaya maka ko me za ka yi gaba ɗaya.
Position your face in the frame. Position your face.
So sai ka samu ka kula da kyau, ka fahimci yadda ake yin shi. Zai ce ka matsa da fuskar ka nan, kai wancan, kai wancan, kai wancan. So duka da ka samu ka gama, zai wuce maka nan successful. Shikenan, ka yi verification ɗinka. So ni na riga na yi, a bayan za in ƙara yi ba, ni zan yi a wannan ba. So a na wani ne nake, shi yasa sai ni amfani da shi ne bidiyon. So da ka zo nan dai, nan zaka yi verification ɗinka, kowa zai fahimci abun. So da ka yi wannan, a nan zaka iya ka canza nickname ɗinka, yanayin ya sunan da ke akwai, zaka iya ka sa irin sunan da kake so ka sanya. So daga nan wurin kawai sai me? Sai ka dawo ka fara wato airdrop ɗinka. Kawai zaka taɓa wannan wurin, gashi nan airdrop. Kana taɓa nan airdrop, za ka ga cewa dukkanin za ka ga wani airdrop da wani airdrop kai joining su. Tunda nan zero account ne, sabon account ne, kawai za mu zo mu danna wannan wurin, gashi nan wurin project. Kana danna wannan project ɗin, haka dan bashi lokaci, za ka ga duk project ɗin da ke akwai available, za ka gansu. Wannan OEX ɗin an riga an kusa gama shi, so no need, ba za mu jona ba. A shi kuma wannan shine sabon project. Kawai sai ka danna kan shi kamar haka. Kana danna kan shi, za ka ga can wurin an rubuta maka participate in airdrop. Sai ka danna participate in airdrop. Kana dannawa, suka ce maka "Please start the airdrop first." So za ka taɓa nan wurin participate, please start airdrop first. So ba bari mu gani me issue din.
Project. Ok, ga matsalar nan wurin. Anan za ka ga cewa dole sai ka taɓa wannan wurin start airdrop kafin ka je can kai participating. So kawai zan danna nan start airdrop. A za ku ga ce man start airdrop require a completion of I am a robot. So dole sai na yi verification na I am a robot inda na gwada muku kafin nan zan iya participating. So ina fatan kowa ya fahimci yadda abin yake. Da ka je kai completing na KYC ɗinka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, a gashi nan wurin a start airdrop. Kana taɓa start airdrop, sai ka dawo, sai ka taɓa wurin project, sai ka duba wani project ne available, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi kawai, sai ka taɓa can wurin a participate in airdrop. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ta mu, kada ka manta kai subscribing, kai liking, kai sharing, kai comment. Duk abin da ba gane ba kuma, akwai Telegram channel namu a kasan wannan bidiyon kai tsaye. In kana kallo daga Facebook ne, a kuma comment din wannan bidiyon kai tsaye zaka yi joining, domin akwai information da muke kawowa kala kala wanda kuma ana amfana da su. Mun gode.